Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, mu almajirai a madadin malamanmu, abinda za mu yi magana illa mu ce shi Janar Buhari shugaban ƙasa ya ƙara jin tsoron Allah, ya dubi bayan Allah talakawa waɗanda suka fada cikin wannan al'amari. Mai dubi waɗanda 'yan uwa masoya suka zaɓe shi, miliyoyin mutane. Sannan ina kira ga shi mai girma Kwankwaso da mai girma Atiku da mai girma Ahmad Bola, a matsayinsu na musulmai su ji tsoron Allah, su sa Allah a cikin zuciyarsu da dukkanin al'amuransu. Mutanen Najeriya miliyan 200 sun samu waɗannan mutane guda uku ido, don su na fi sani. Suna musu kyakkyawan zato. Atiku na da mutum miliyan 1, Kwankwaso na da mutum miliyan 1, Bola yana da mutum miliyan 1. Miliyan ukun nan baka san yadda suke cin abinci, su sha ruwa, su tashi su yi bacci da lafiyarsu ba, amma suna ƙaunar Kwankwaso, suna ƙaunar Atiku, suna ƙaunar Bola. Wannan na yi a taƙaice ne. Yaya za ka yi da haƙƙin waɗannan mutane in ka tsaya a gaban Allah in ka bari suka cutu? Yaya za ka gaya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala soyayyar da suka gwada maka, suka jefa maka ƙuri'a, suka kasa cin abinci, suka yi layi? Wani duk kishin shi da matarsa, yana da kishin matarsa, amma zai ce fito mu je mu shiga layi mu yi zaɓe. Waɗannan shugabanni guda uku ina kiran su ji tsoron Allah. In Allah ya baka iba ɗaya daga cikin waɗannan Najeriya, ya tabbatar cewa yana da gagarumin aiki a gabansa: kiwon lafiyar mutane, makarantunsu, kwanciyar hankalinsu da makamantan wannan. Na san sauran malamai da yawa suna yi, amma ina ƙara kira ga shi mai girma shugaban ƙasa, kafin lokacin wa'adi ya yi, duk wanda kasancewa yana baka kunya, ka bashi amana, ya ci maka amana, tunda mutane sun yadda sun amince ba za ka ɗauki kayan wani ba, ba za ka zalunci wani ba, mutanen da suka yadda da kai sun amince da wannan. To ina fatan ka sa ido kan waɗannan mutane, inda hali ka rabu da su kafin ka sauka. Allah ya gani, al'umma kuma su gani. A na kusan ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, hadari ne ta sama duniya na fitintunu, fitintunu, kamar yadda manzo Allah yake cewa fitintunu ka kiɗi'in lailil muzlim, kamar yankin duhun dare. Mutum ya waye gari da imani, kan yamma ya koma kafiri, ya kai yammaci da imani, kan gari ya waye ya koma kafiri. Ga fitintunu nan sun taho yanzu, hadarin fitina, fitintunu, fitina kurma bebiya makauniya, ba ta ji, ba ta gani, kuma ba ta magana, kuma ba ruwanta da mutumin kirki ko mutumin banza. In ta taho, ko ka kauce mata ko ta gama da kai. Ita kuma fitina, wata fitinatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina, ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba. Sannan 'yan kasuwa da sauran bayin Allah waɗanda suka mai da rashin kuɗi a banki ya zama ita ce sana'a su, yanzu za su ci riba, su ji tsoron Allah. Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da surukai, suna da 'yan uwa wanda suka ɓoye kayan abinci. Ga Ramadani ya kawo kai yanzu, wataƙila in ba a yi sa'a ba mutanen Najeriya za su shiga cikin wani Ramadanin da ba su taɓa shiga irinsa ba. Gara COVID-19 inda aka kulle aka hana fitowa, mutum ya san ina ya dosa, in an ɗan buɗe awa 1, awa 2 zai je kawo wani abin. Wannan ta kai matsayin da mutum yana da naira miliyan 1, amma wallahi ba shi da naira 5,000 a gidansa. Ba sacewa aka yi ba, ba ƙonewa suka yi ba, yadda zai samu kuɗin ya gagara, amma wasu na can suna samun kuɗin. To ina kira ga gwamnoni su ji tsoron Allah su ma, da ministoci da 'yan majalisar dattawa da na wakilai, su ji tsoron Allah duk yadda za su fidda talakawa daga wannan ƙangi da aka shiga.
Su yi shi dama gwamnan banki tuntuni dama shi Allah ya ta riga ta faɗa masa. To kar ku yadda Allah ya isa ta faɗa muku. Idan Allah isa ta yi yawa, in ta yi bindiga, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutum ya je asibiti, an ƙi karɓar katinsa na kuɗi wanda zai transfer, ba shi da kuɗin kuma a hannunsa, kuma an ƙi karɓar marar lafiya. To nan ina kira ga gwamnoni ga baki ɗayansu su ba da umarni, duk mutumin da ya zo asibiti babu abin da zai biya, a karɓi wannan mutum, a ceci rayuwar wanda ya zo wannan marar lafiya. In muna son Allah tabaraka wa ta'ala.